Guda uku ne aka kashe. A ruwayar su 10 ne, to guda bakwai aka kashe tare da Asim. Aka kashe su ukun da suka rige, sai su ma suka sake ba su alƙawari cewa muna mu sake jaddada alƙawarinmu da ku, in dai har kun sauka to ba za mu muku komai ba, ba za mu kashe ku ba. In za ku sauka to babu matsala. Faƙutila minhum sab'atun bin nabli, haka aka kashe guda bakwai a cikinsu da wato ainihin mai kenan? Da kibiya ko? Haka aka kashe su da waɗannan kibiya. Malam ya ce wa baqiya Khubayb wa Zaid ibn Dathina wa rajulun akhar. Sai waɗannan mutane guda uku suka rage, da Khubayb ibn Adi da Zaid ibn Dathina da wani mutum na uku. Fa'atawhum al-ahda wal mithaq marratan ukhra, sai suka sake ba su alƙawari a karo na gaba. Fa nazalu ilaihim, su sai suka yarda, sai suka sauka zuwa ga wajen waɗannan mutane na Banu Lahyan, walakinnahum ghadaru bihim, suna sauka suka yaudare su, suka ci amanansu, wa rabatuhum bi autari qisihim, sai suka ɗaure su da igiyoyin abin nan ɗinsu, kwarinsu ko ba ana sa igiya ba, wanda kawai sai suka ɗaure su da wannan igiyoyi ɗin. Kaga wannan alamar ha'inci kenan ko? In dai har kuka ce ba za ku kashe mu ba, don me za ku ɗaure mu? Sai mutum na ukun nan ya ce a'a. Faqala ar-rajulu thalith hadha awwalul ghadar, ya ce wannan shine farkon ha'inci. Wa aba an yashabahum, ya ce to ba inda zan yaki ya wato ainihin tafi tare da su. Fajarraruhu, sai suka dinga jan shi, wa alajuhu, suka yi ta bashi wahala, suka yi ta wahala ala an yashabahum, cewa fa lallai sai ya tafi tare da su. Falam yaf'al, yake faqataluhu, sai suka kashe shi. Kaga sun ce ba za su kashe ba. Wantalaqu bi Khubayb wa Zaid faba'uhuma bi Makkah, sai suka ɗauki, suka tafi tare da Khubayb da Zaid ɗin, da suka kai su garin Makka ɗin sai suka sayar da su a matsayin bayi. Wa kana qatala min ru'usihim yawm Badr, da Khubayb da Zaid sun kashe waɗansu cikin shugabannin Qurayshawa a ranar yaƙin Badar. Fa amma Khubayb fa makatha ma'ahum, fa makatha indahum masjunan. Shi Khubayb sai ya wato ainihin zauna tare da su a matsayin fursunan yaƙi. An ɗaure shi, an kulle shi, an ajiye shi, ya zama prisoner. Thumma ajma'u ala qatlihi. Sannan bayan wani lokaci sai suka ɗaura aniyar su kashe shi. Fa kharaju bihi min al-haram ila at-Tan'im. Sai suka fitar da shi daga haram zuwa Tan'im. Tan'im yana wajen harami ne, wani waje ne. Falamma ajma'u ala sulbihi, yayin da suka yi azamar za su tsire shi, kala sai ya ce da su da'uni hatta arka rak'atayn, ku ƙyale ni har in yi sallah raka'a biyu. Fatarakuhu fa sallahuma, sai suka ƙyale shi yayi sallaci sallah raka'a biyu. Falamma sallama qala, da yayi sallama sai ya ce musu wallahi laula an taqulu innama bi jaza'un lazittu. Yace na rantse da Allah, ba don kada ku ce rashin haƙuri ba ne, wato ba na son mutuwan ba ne, ba don kada ku ce ba na son a kashe ni ba ne, wato ba don kada ku ce ƙarancin haƙuri ba ne, shine aljaza ko?
Da na ci gaba da sallan nan, wato ya ji daɗin sallah ɗin. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa arihna biha ya Bilal, aiko zo ka sa mana hutu cikin sallah, kira mana sallah dan mu ji daɗi a cikin sallah. Daɗin da ya ce ba dan kada ku ce bai da haƙuri ba akan addininsa, haƙurinsa yayi kaɗan, da na ci gaba da wannan sallah, tunda ai sun riga sun bashi abin nan ko cewa yayi sallah. To sai yayi, sai ya zo ya ce lazittu, da na ƙara. Sun maƙala, sai ya ce Allahumma ahsihim adada. Ya kalle su, yi musu addu'a, ya ce ya Allah ka tattare su dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya, Allah ka kewaye su da dukkanin adadinsu, waqtulhum badada, ya Allah ka kakkashe su ɗaya bayan ɗaya shi ma, wala tubqi minhum ahada, ya Allah kada ka bar ko mutum ɗaya daga cikinsu. Sun maƙal, sannan sai waɗannan waƙoƙi bayan nan suka kashe shi. Laqad ajma'a al-ahzabu hawli wa allabu qaba'ilahum wastajma'u kulla majma'i. Yace lallai waɗannan ɓangarori na mushrikai sun haɗu a kaina kuma sun tunzara ƙabilunsu duka a kaina, wastajma'u kulla majma'in, kuma sun tara duk wajen taro, duk abin da za su iya tara, mutanen da za su iya taro su, duk sun tattaro su, sun zo sun haɗa kai akan cewa lallai su kashe mu. Wa qad qarrabu abna'ahum wa nisa'ahum, ga sunan kuma sun kawo matansu, ‘'ya'yansu da matansu kusa, mana kowa da kowa ya zo ya ga yadda za a kashe wanda suka kashe iyayenmu a Badar. Wa qurribtu min jiz'in tawilin mumanna'i, ni kuma an zo da ni kusa da kututture wanda yake dogo kuma mai ƙarfi, ta yadda ba zai yi in iya gudu ba. Za su kashe mutum ana iya tsere shi, zai suke so su yi. So za a ɗaure shi ne a wato ainihin kututture na dabino. Sai a ɗaure shi kamar yadda Fir'auna ya ce wal usallibannakum fi juzu'in nakhli ko. To haka ya ce, to gashi nan ni an kawo ni kusa da wannan kututture wanda yake mai tsawo kuma mai ƙarfi, wadda ba zan iya kubuce masa ba. Ila Allah ashku ghurbati ba'da kurbati wa ma ja'ma al-ahzabu li 'inda madja'i. Yace Allah kadai nake kai masa kuka na wannan gurba, kasancewa na ni kadai. Ya rabu da Annabi alaihi salatu wassalam, ya rabu da sahabbansa da abokanansa da Annabi ya tura su su je su koyar da Qur'ani, su koyar da musulunci. Ya zanto ɗai tilo, ya zanto gari. Ya ce Allah nake koka masa wannan bakuntar da na samu kaina a ciki, hakanan ba da kurbati, bayan kuma bakin ciki na da na ga kisan abokanan tafiya na, gashi kuma yanzu zan ga za a kashe ni. Wa ma jama'a al-ahzabu li inda madja'i, shi zuwa ga Allah kadai nake koka abubuwan da waɗannan dangogin Larabawa mushrikai suka tattara a wajen kwanciya na, mana an tara yadda za a yi a jefe shi a kashe shi. Fadhal arshi sabbirni ala ma yuradu bi. Yace ya kai ubangijin al'arshi, ya kai Allah mahalicin al'arshi, ina roƙonka ba ni haƙuri, ka samun haƙuri na wannan abin da suke nufi da ni. Faqad bada'u lahmi wa qad bu'sa mat'ami, saboda sun riga sun fara yanke naman jikina, kuma wato ɗanɗano na ma ya riga ya canza, ya ba wani abinci wanda zan ji daɗinsa. Wa qad khayyaruni al-kufra wal maut dunahu faqad zarafat aynaya min ghairi manma'i. Sun bani zaɓi, wai in zaɓi kafirci, ni ko gwanda in mutu da kafirci. Faqad zarafat aynaya min ghairi manma'i. Yace lallai idanuwa na sun yi hawaye, sun zubar da hawaye ba tare da an ga hawaye.
Zarafat aynaya min ghairi madma'i, wato duk inda ya dace a yi hawaye, hawaye ya fita mu, har inda ba hawaye bai fita, na yi kuka, na yi kuka ba tare da hawaye ba. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi shiqqin kana fillahi madja'i. Yace ban damu ba matuƙar dai za a kashe ni ne ina musulmi. Ban damu ba ala ayyi shiqqin kana fillahi madja'i, a kowane ɓangare ne, da kowane ɓangare na kwanta, in dai har a dalilin Allah madaukakin sarki za a kai ni kasa, to ko ta ina. A wata riwaya ala ayyi shiqqin kana fillahi masra'i, ko ala ayyi jambin kana fillahi masra'i, duka ma'anan su guda ɗaya. A kowane ɓangare ko ta ina zan faɗi ya zanto shine ajali na, shine dalilin kashe kisa na, matuƙar dai fi sabilillahi za a kashe ni, to wannan ne ba matsala bace a wurina. Wa zalika fi zati ilahi, ya ce ai wannan fi sabilillahi ko wa zalika fi zati ilahi. Wannan wanda suka bi mu da muka yi karatun abin nan littafin Muhammad Salim a wannan masallacin ko jumlatul aqaid ala tariq salaf al-amajid ko ya faɗa mana cewa zatu da ake cewa, ya ce asalinsa ba larabci ba ne. Fi zatihi ana cewa menene fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi, ko ana cewa zatullahi ko ce wannan istimali ne na ‘yan baya. Asalin Larabawa ba sa amfani da zat, wato ainihin suna wanda yake zahiri, sai dai mudmari, sai dai mudmari. Sai ce to amma haka din ya zo shuzuzan, haka din ya zo shi. Wa zai rara mun waƙoƙi ɗin? Na'am, kafin nan, kafin mu je wa shuzuzan ɗin, mai ya ce? Yuqalu nafsuhu kama qala katab rabbukum al-ayata amma man nasab ذاتا له فقد عن التي له هم ملته شرعته سبيله. Yace ana cewa nafsuhu ne in za a faɗi zatin Allah. Ya riga ya zama Hausa shi ma ko ana cewa zatin Allah. Yace a Qur'ani da Sunna ba za ka ga zatun lahi ba, sai dai a ce nafsu, kama kala, kamar yadda Allah ya faɗa, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, sai dai ya ce nafsuhu, kama qala katab rabbukum al-ayata, kamar da zo a ayar suratul an'am. Amma man nasab, amma duk wanda kaga ya nasabta ma Allah madaukakin sarki zat, to ba yana nufin abin da muke nufi mun ce zat din ba ne. Amma man nasab zatan lahu faqad ana allati la millatahu shir'atahu sabila. Abinda su suke nufi in sun ce zatullahi, suna nufin millatullah, ha, ko shir'atullah, ko kuma sabilullah, al'amru al-mu'annas al-mansub ila Allah. Kun gane? Faqad ana allati la shir'atahu millatahu shir'atahu sabila. Sai ce mene? Li'annahu wal aslu an tudafa lil ilahi la lid damiri aw li lafzi Allah. Yace asali man zai amfani da zat, to ana idafanta ne zuwa damiri, a ce zatuhu. Wal aslu an tudafa lil ilahi, okay, ai idafan sa zuwa al ilah kamar yadda ya zo ana. Wal aslu an tudafa lil ilahi mene la lid damiri aw li lafzi Allah, ba a ce zatuhu ba ko a ce zatullahi ba. Yace asali in dai tsantsan larabci ne ba za ka ga haka ba. Li'annahu ta'nithu dhil multazami Fihi al-idafatu li ghayri al-alam, saboda shi dan ta'nith ne na zi, zatu mu'annas ne na zu, li'annahu ta'nithu dhil multazami. Yani shi kuma za da zu ana iltizami a larabci mece multazami fihi al-idafatu li ghayri al-alam. To ana yin idafan sa ne zuwa ga abin da ba suna ne na alami ba, kamar al-ilah ba suna ne ba, ba suna ne alam ba. An ce ilah, ai kowa ma yana Allah ya amfani da shi ma waɗansu wanda ba Allah ba ko? Yawa. To asali kenan, wal aslu an tudafa lil ilahi la lid damiri aw li lafzillahi. Sai ce kama qala Khubayb id sulib wa qala nabighatu dhubyan adh-dharib. Kama qala Khubayb id sulib, kamar yadda Khubayb ya faɗa yayin da aka zo tsere shi. Me ya faɗa dan? Wa dhalika fi dhatil ilahi, shine wal aslu an tudafa lil ilahi la lid damiri aw li lafzillahi. Asalin shine ayi idafanta zuwa ga al ilah, shine Muhammad Salim ya ishara zuwa ga wannan rahimahullah. Wal aslu an tudafa lil ilahi la lid damiri aw li lafzillahi, kama kamithli ma qala Khubayb id sulib wa qala nabighatu dhubyan dharib. Wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Yace in ko Allah ya ga dama, wato wannan wadalika fi zatil ilah, ai wannan kisan da za a yi man dam, ai fi ma'anan zati a nan me yake nufi? Fi millatillah, fi sabilillah, fi shir'atillah, da wanda ka faɗa. So saboda kisa ne fi sabilillah, to ban damu ba ko ina ko a ina na faɗi, kuma ban damu ba. Wa in yasha, in Allah ya so, yubarik ala awsali shilwal mumazza'i, Allah madaukakin sarki zai yi albarka ma waɗannan gabbai wanda aka yanyanka su. Waɗannan gabban da aka yanyanka su, Allah ya ga dama zai haɗa su ya musu albarka. Faqala lahu Abu Sufyan, da ya rera waɗannan waƙoƙi ɗin, sai Abu Sufyan ya ce da shi: ayasurruka anna Muhammadan indana nadribu unuqa wa annaka fi ahlik? Shin zai faranta maka rai a ce yau Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama a nan wurin tare da mu za mu kashe shi, kai kuma kana nan tare da iyalanka kana jin daɗi da su, shin za ka yi farin ciki? Faƙala, sai ce la, ya ce wallahi ma yasurruni anni fi ahli wa anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fi tusibuhu shawkatun tu'dhi. Yace wallahi ba zai taɓa faranta min rai ba a ce gani a cikin iyalaina bana irin wannan yanayin da kuka sani a ciki, ina cikin iyalaina ina jin daɗi, ba zan so ba Annabi alaihi salatu wassalam a inda yake kaya ta soke shi ta cutar da shi. Ba zan so wani abu da zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kowane irin yanayi nake ciki. A ƙarin wannan riwayar da waɗansu suka ambata, a lokacin Abdullahi Abu Sufyan ya ce na rantse da Allah ban ga mutanen da ban ga shugaba ko jagoran da mutanensa suke son sa ba ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Thumma salabuhu, haka nan suka tsire shi, wa wakkalu bihi man yahrusu juthata, suka kuma wakilta wanda zai na kiwon, wanda zai na gadin a gawan nasa, kada wani ya zo ya cire shi. فجاء عمرو بن أمية الضمري فاحتمله بخدعة ليلا. Sai wani Amr ibn Umayyah ad-Damri ya zo ya cicciɓe shi da wato ainihin wata irin dabara da yaudara, ya sauke shi daga wannan itacen da aka tsere shi da shi bayan an kashe shi da daddare. Fa zahaba bihi fa dafanahu, sai ya tafi da shi ya binne shi. Wa kana alladhi tawalla qatl Khubayb Huwa Uqbah ibn al-Harith, wanda ya kashe Khubayb shine Uqba ɗan Harith. Wa kana Khubayb qad qatala abahu Harithan yawm Badr. Kuma Khubayb shi ya kashe babansa Harith a ranar yaƙin Badar. Wa fi sahih anna Khubayb awwal man sanna rak'atayn 'inda al-qatl. A Sahih Bukhari ya zo cewa Khubayb ibn Adi radiyallahu anhu shine wanda ya fara sunnanta sallah raka'a biyu in an zo za a kashe ka. Wa annahu ru'ya wa huwa asirun ya'kulu qitafan min al-'inab wama bi Makkah thamara. Daga cikin karamomin da Allah madaukakin sarki ya ba Khubayb, ai mun gaya muku ya zauna tare da su, yana ya zamto a matsayin babban yaki ko na wani lokaci kafin suka ɗaura aniyar su kashe shi. To a wannan lokacin an rawaito ana ganin sa da yankin inabi yana ci. A lokacin babu ‘'ya'yan itace da ya nuna a garin Makka, babu ma irin waɗannan ‘'ya'yan kayan marmari a garin Makka, amma sai a gan shi yana cin mai, yana cin inabi. Karama ce daga Allah madaukakin sarki, irin yadda ya karama na Maryamu ko kullama dakhala alaiha al-mihraba wajada, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala anna laki hadha qalat huwa min indillah. Wannan dangane da Khubayb ibn Adi kenan. Saura mutum ɗaya, Zaid ibn Dathina ko su biyun su aka zo aka sayar da su a garin Makka. To shi Zaid ibn Dathina fa atba'ahu Safwan ibn Umayya fa qatalahu bi abi. Shi ko Safwan ibn Umayya ne ya ta bin kafansa, ya bi shi har ya kashe shi, saboda shi ma shi ya kashe ubansa a yaƙin Badar. Wa ba'athat Quraish ila Asim, sai Quraishawa suka tayar da mutane su je inda aka kashe Asim, na'am, can wajen mutanen Banu Lahyan ɗin kenan ko, tsakanin Rabigh da ina muka ce da Jidda ko, liyu'tu bi shay'in min jasadihi ya'rifunahu, dan a kawo masu wani abu ne na jikinsa wanda za su iya gane cewa eh lallai Asim ɗin ne wannan an kashe shi. Wa kana Asimun qutila qatala aziman min uzama'ihim yawm Badr. Shi ma Asim ya kashe ɗaya daga cikin manyan jigajigan arna a ranar Badar. Saboda ka suna son su ma su gan shi a mace. To da suka tura mutane su je suka tafi wurin gagawan, amma Allah ya hana su zuwa gare ta. Me ya faru? Fa ba'atha Allahu alaihi mithla dhullatin min ad-dabal ay zanabir. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko masa da giragizai na addabar. Addabar zanzaro. Kun san wannan ƙwarin da ake kira zanzaro? Na? Kuna ce masa zarnako? Yawwa. Kun gane zanzaro? Wasu san zanzaro ba. To ku duba hoton shi ko a Google zai kawo muku hotonsa, kamar irin su fara ne haka. To zanzaro, sai Allah ya haiko da zanzaro suka zo suka yi kamar hadari, suka tare su, suka kewaye shi, suka yi sama haka nan a samansa, har nan ba su iya zuwa ba. Zanzaron nan ya hana su zuwa su ga. Malam ya ce fahamathu min rusulihim. Wannan gungu na zanzaro suka hana, suka kare Asim daga ‘yan aiken Qurayshawa. Falam yaqdiru minhu ala shay, ba su iya masa komai ba, ba su iya ba, ba su iya kama cire wani abu daga jikinsa su kai ma Qurayshawa ba. Wa kana Asimun a'ta Allah ahdan. Malai shi dama Asim ya riga ya ba Allah alƙawari. Ya yi ma Allah alƙawari Allah ya masahu mushrikun, cewa Allah kada ya bari mushriki ya taɓa jikinsa. Wala ya massa mushrikan, cewa Allah kada ba shi dama shi ma ya taɓa mushriki a mace.
Wa kana Umar lamma balaghahu khabaru yaqul, Abdullahi, Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin da labarinsa ya zo masa, ya kasance yana cewa: yahfazu Allahu al-abd al-mu'min ba'da wafatihi kama yahfazuhu fi hayatihi. Allah yana kiyaye ya bayar da kariya ma bawansa mu'mini a rayuwansa, wato bayan mutuwarsa, kamar yadda yake kare shi a rayuwarsa. Ya kare shi a rayuwarsa, arni bai taba shi, bai taba arni ba, sannan ya kare shi bayan mutuwarsa, arna ba su iya taba shi ba. Radiyallahu anhu wa ardah. Wannan ita ce qissa na Ar-Raji'. Wannan qissa tana ta cike da waɗansu darussa, ina jin mu ambaci kaɗan daga cikinsu kafin mu rufe ko? Na farko, tsarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ilmantar da sabbin musulunta. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da mutane sun musulunta a koyar da su addini, kar a bar su haka nan kara zube. Shi yasa yana daga cikin sakaci da muke yi da dama, mutane za su zo su musulunta, mutum biyu ne, mutum biyar ne, wani lokacin coci guda za su musulunta, amma sai a ƙyale su da kansu. Ko wani babba daga cikin masu bin addini ba na musulunci ba, Bayahude ne, Kirista ne, ɗan addinin gargajiya ne, wanda yana da jama'a, yana da mabiya. Kawai ji musulunci ya shige shi, ya zai musulunta, shikenan an ba shi kalma, daga nan sai a ƙyale shi. Yana daga cikin kurakuranmu. Su idan har la qaddar Allah wani ya yi ridda ya tafi wurinsu, kulawa suke da shi na musamman. Su ɗauke shi su ba shi gata, taban al'amari ne na duniya, amma kuma sukan yi ƙoƙarin su cusa masa nan aƙidu irin nasu, musamman ma dai ƙiyayya ma musulunci. To kun ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutane sun musulunta, ba kawai karantar da su yake na lokaci guda yake su tafi ba, yakan haɗa su da malami. To in ma ba za a je wurin su ba, ya dace a keɓe musu wuri wanda za su yi, za a karantar da su, ko za su na zuwa ana karantar da su. Alhamdulillah, akwai inda musulmi sukan yi haka ne. Kun ga inda musulmi suke minority, da inda suke da minority, za ga suna da irin wannan tsari. In ka je kudu, a wurare da dama akwai inda musulmi suke yin wannan. Da akwai wani wuri da ake yi a Kaduna, an ba da labari, ko a Zaria, ban san yanayin yadda tsarin yake ba yanzu. Akwai wani former amir na MSSN da ya zo nan Federal University of Lafiya kwanaki ya yi lecture, ya ce yana ƙoƙarin shi ma buɗe, ko ya ma buɗe wannan a abin nan a Gwandu. To wannan shi ne abin da ya dace mai. Akwai masallatai a National Mosque, akwai wannan ɓangare ɗin na ilmantar da sabbin musulunta. Hakanan ina jin a masallacin Abo su ma suna da irin wannan, at least dai ɗan kwamiti na sabbin musulunta, na ilmantar da sabbin musulunta. To akwai lecture da muka yi wanda a wannan ta shirya, Triple IT Central Nigeria Office ta shirya, aka gayyaci Dr. Sani Gwarzo, ya yi magana da dama a abubuwan da ya dace a ce yadda za mu mayar da masallatanmu. Ya dace masallaci ya zanto center na ilimi, sannan ya zanto a cikin ɓangaren ilmantarwar nasa akwai irin wannan wajen ilmantar da sabbin musulunta, wanda ba kawai darasi na kwana ɗaya biyu ko irin wannan darasin da muke na sati-sati za a yi musu ba. A murakkaz, in wata 3 ne za a yi training, in wata 6 ne a yi musu training, in shekara 1 ne a yi musu training. A lokacin sun riga sun san basics na musulunci, kuma imani ya zauna daram dam a zukatansu, babu wani abu ko wahalar rayuwa ko ta ƙiyayya da za ta sa su ji rauni a imaninsu. To wannan shine tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ki. Kun ga tun kafin ya zo Madina, ai lokacin da mutanen Madina suka fara karɓar musulunci, ya tura musu Mus'ab ibn ibn Umair, awwalu safirin fil Islam, farkon ambassador na musulunci kenan ko ya tura. To haka Annabi alaihi salatu wasallam, mutanen Yaman, Annabi alaihi salatu wasallam ya tura musu Mu'adh ibn Jabal ko da Abu Musa al-Ash'ari ko, kuma ya ce ga ya ba su curriculum, tsarin yadda za su karantar, abin da za a fara magana akai gwargwadon irin yanayin mutanen da za a same su. Saboda haka yana da kyau, musamman in ba a samu a masallatai mu na khamsu salawat irin wannan ba, a masallatan mu na Juma'a a ce muna da wannan kwamiti din. Haka nan ƙungiyoyin mu na addini, ya zamto ana da wani kwamiti mai ƙarfi na wato ainihin karɓan sabbin musulunta, ta yadda za a iya killace su na wani lokaci a ilmantar da su. Haka nan waɗanda za su na zuwa, alhamdulillah, akwai a waɗansu garuruwa ƙungiyoyi wanda suke zuwa wa'azi a ƙauyuka don musuluntar da maguzawa, musuluntar da waɗanda ba su addini. Wannan abu ne mai kyau. To shi ma lallai ya zanto akwai lajna da za ta na karantar da su, kuma za su na zuwa sati-sati. Akwai nan ƙauyukanmu muna da irin waɗannan. Akwai mutane wanda suke shiga musulunci, amma bayan nan ba su san komai ba, ba sa ma sallah. Akwai wanda na samu labari sai Juma'a suke sallah. Shi ma limamin daga wani gari yake zuwa, sai ya tsallake ruwa sannan ya tafi wurin ya musu sallar Juma'a. In ya gama zai dawo, sai wani Juma'an kuma ya koma. So sunan su musulmi, amma dai abubuwan su na gargajiya duk suna yi wanda yake shirka ne. To wannan abun bakin ciki ne a ce ana samun shi. A mu muna cikin gari, muna cikin birni, ba mu damu ba, amma ka yi tafiya kilomita 50, kilomita 100 daga garin ku, a duk ƙauyukan nan sai ka samu irin mutanen da sunan su musulmi amma ba su san komai a musulunci ba. In sun gama sani kenan, sun san sallah biyar a rana, kuma kar ka tambi ya ake sallah ɗin. To wannan abu ne da ya dace mu ƙara ƙaimi, masu dukiya a cikinmu, almajirai, a haka nan ƙungiyoyin addini da kuma gwamnatinmu. Abin bakin ciki, gwamnatinmu ba su da alaƙa da musulunci. Suna ma faɗa cewa su harkar addini ba tasu bace. Haka ba sa ganin wajibi ne akan su ware wani abu domin ci gaban addini, sai dai mutum ya yi a matsayinsa na individual. Amma a ce wai an ware wani abu domin ci gaban addini, za ka ji cewa wannan ba harkar su bace. Wannan wa'in sun yi haka sun mayar da state a matsayin state na addini, su ko ba su yarda a samu state religion ba. Wannan ci baya ne na ɗan Afirka kawai. A America states da dama suna da state religion. A yanzu da nake magana da ku suna da state religion. A wadansu wuraren ma ba wai kawai addinin ba, denomination ɗin, cewa addinin wannan state ɗin shine Catholicism, Catholics ne su. Wannan yana cikin kundin tsarin su, ba wai magana ce ta abin nan ba. Ƙasashe da yawa wanda suke democracy a duniyar yau suna da state religion. Kuma suna democracy ne, suna wannan ƙaryar da ake cewa secularism. Kwanaki ai Trump ya tona asiri, ya ce batun cewa America secular state ne ƙarya ne. Ya ce yaudara ce ake, a su Kiristoci ne, su Kiristoci ne, cewa ba su da addini ba gaskiya ba ne. Ba ga shi nan bai ya ce zai kawo taimako ma 'yan uwansa Kirista a Najeriya ba, da aka je aka yi ƙarya aka ce ana kashe su, ko ba haka ba? Bayan ko kwanan nan na sake jin wani mutum da yake ya kawo wani masani yake faɗa, na manta sunan mutumin, yana cewa mutanen da 'yan Boko Haram suka kashe, 80% ɗinsu musulmi ne, 20% ne ba musulmi ba. Yana magana kan cewa Boko Haram bai da alaƙa da addini, a'a, sponsor ɗinsa aka yi, kuma waɗansu ne daga America suka zo suka wannan. Da dama ma daga cikinsu ba 'yan Najeriya ba ne, ba su da alaƙa da ma addini, amma za a kawo su kawai su kashe mutane, kuma target ɗinsu musulmi ne. To in 80% wanda aka kashe su musulmi ne, ina maganar batun cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya? Alhamdulillah dai wannan ƙaryar duk ta riga ta bayyana ma kowa. Ina jin kawai mutum ɗaya ne bata bayyana gare shi ba, wanda ya ɗauki mutumin da ya wannan ƙaryan ya bashi shugaban INEC. Allah ya ganar da shi. So wannan kenan, cewa lallai ya dace mu kula da sabbin musulunta. Abu na biyu, wannan abin da ya faru wato karisa ce. Yana da kyau mu buɗe idanunmu a kai. Mu ma yana faruwa da mu a nan, inda waɗannan suka zo suka yi yaudara, suka ce su musulmi ne, ko aka ba su waɗansu don su je su koyar da su. Sannan daga ƙarshe suka kashe waɗannan mutane. Sun so su je su sayar da su, su miƙa su ba abokanan gabansu. Wanda suka ƙi sun kashe su, waɗanda kuma suka yarda an je an sayar da su a matsayin bayi ma abokanan gabansu, kuma daga ƙarshe dai an kashe su. Wannan sa mutane da yawa da suke zuwa ɗaiɗaiku misali su ce su sun musulunta, sai zo babban masallaci su ce su sun musulunta, kuma ba za su iya koma gida ba, wane ne wane ne, suna son a ɗan taimaka musu da wani abu. To za su zo ka tambaye su, za su ce wayan su ma an karɓa, wane ne an karɓa, wane ne an karɓa. In ma ka tambaye su namban wayan ba su riƙe ba, za su ce maka ba su riƙe ba. Za su ce maka ma suna da ɗan uwa, ɗan uwan yana son ya kashe su, shi yasa suke son su bar wannan garin su koma garinsu ko su koma wani wuri. Kawai yan 419 ne. Yawa. Don wani satin za ka ga sun sake zuwa wani sabon masallacin, sun zo sun shiga su ce su musulmi. Wani ma a lokacin da zai ce zai karɓi shahada, zai karɓa kai masa wannan. To a kula da irin waɗannan, kada mu bari mutane suna yaudarar mu da sunan sun musulunta. Eh, ya zo ba a bashi kalma, a bashi. Ya musulunta, eh, alhamdulillah, a yi masa addu'a, a yi masa abin da za a yi masa, amma kar a bari ya yaudare mu. So an samu irin waɗannan, a miƙa su ma abin nan majami'an tsaro, ko kuma a san yadda za a yi a sallame su ba tare da sun ha'inci musulmi kawai don su karɓi kuɗi ba. The last case da na samu irin wannan a Federal University of Lafia, wani zai ce shi ya musulunta, wane ne wane ne, amma ba jin daɗin zama da ɗan uwansa. Ina ɗan uwan naka yake? Ya ce na wuri kaza. Mai sunansa? Ya faɗa. Muka ce okay, to bari mu kira shi, in dai a lafiya ne kam ai kowa in mun kira shi zai saurare mu. So sai ce to yanzu dai ba abin nan ɗin wayan ba, amma zai iya mishi magana zai zo. Kace to ai abu ne mai sauƙi. Sai na ce to yanzu kar ka damu, ka je gobe da azahar ka dawo nan masallacin. Na ce kai shugaban musulmin umma ka zo, ni ma zan zo, mun yi sallan azahar sai mu abin nan. In ma dan uwan bai zo ba, daga nan mu sai mu taka, sai mu je mu samu dan uwan, mu ji menene matsala a tsakaninsu. Sai na yi mashi wannan abin, sai ce to ba da ma insha Allah zai zo. To kaga wanda zai ce mashi ga kuɗin tafiya ko ga wani abu. Yana fita sai na ce masa to kun ga inda gaske ne zai zo gobe, in ƙarya ne ba za ku sake ji labarinsa ba. To kuma mu ji labarin ba har yau. To saboda haka mummini bai dace ba a wato ainihin yaudare shi. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yuldagu almu'minu fi juhrin marratayn. Kada mu'mini ya bari a abin nan a sare shi a rami guda sau biyu. Wannan shine suke shafi abin nan, kada ka yarda ka maimaita kuskure ɗaya sau biyu. Idan kai haka da ba za ka ci gaba ba. Ka zama balidi kenan ko? To ana samun irin wannan ɗin. So wannan sun zo su yi wannan yaudara, kuma ga abin da daga ƙarshe ya faru. Abu na uku shine duk wanda ya samu kansa irin wannan yanayin, to dama ai mutuwa ce ta shahada. Mutuwa ce ta mene? Ta shahada. A nan sun kasu gida biyu. Kaso na farko, tun da farko sun gane Cewa ha'inci ne kuma ba za su yarda ba, kamar shi Asim ɗin kenan ko? Saboda muna tafiya tare da ku, kuka gayyato mutane suka bi mu, muka gudu, kuma suka ku ce ba kashe ba za su yi ba. Ai ha'inci na farko kenan. To kuma yanzu su zo su ce wai ku zo mu yi alkawari da ku. A in kaga alamun ha'inci da mutumin da daman kun yarda da shi, ha? To daga lokacin in kuna da wasu yarjejeniya, ya dace ku yanke wannan yarjejeniya ɗin. Shine wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Da ka ji tsoron ha'inci daga mutanen da kun yi alkawarin zaman lafiya da su, to yi musu watsi da wannan alkawarin. Saboda mai ka gane duk alamu kawai suna son su yaudare ka ne. Sun shiga alkawarin ne don ka sake da su, da ka sake da su sai su abin da waɗannan suka yi kenan ko? Sun zo sun ce su musulmi ne, to musulmi ko ina mu musulmi ne? Ba zai cutar da shi ba, ba zai kashe shi ba, ba zai masa kaza da kaza kaza. Ban ne yanzu suke cewa su musulmi ne ko ba su da abokin gaba da abokan kisa sai musulmi. To in aka gane wannan, to kawai sai a ce to kaga wannan alƙawarin ba ni ba shi. Shine abin da su wannan Asim na farkon suka yi, suka ce a ba za mu sauka ba, ba wani alƙawari da za mu ɗauka tare da ku kuma, tun daga shi nan kun ce mana ku musulmi ne, kuma mun zo a matsayin malamai, malaman ma kamar da malami na gare ke faɗa, malaman ma masu lasisi, ha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, ya wato ainihin naɗa su, Annabi ne da kansa ya tura su, ya haɗa mu da ku mu je mu karantar da ku. Kun ce a baku mutanen da yu'allimukum ad-din wa yuqri'ukum al-Qur'an, za su koyar da ku alqur'ani, su ilmantar da ku addini. Amma ku zo yanzu ku abin nan ku nemi taimakon mutane a kanmu, a wannan musuluncin naku ba gaskiya ba ne. Saboda haka suka ce tsakaninmu da ku kawai sai yaki. Saboda haka suka yi ta yaki nan har suka yi shahada. Kun ga wannan ɓangare na farko kenan ko? Ɓangare na biyu, su sun kyautata zato waɗannan mushrikai, saboda mai bayan wannan ɗin sun sake ba su alƙawari. Sun sake ba su alƙawari. Tana iya ba su gama gane har yanzu mai manufansu ba. Suka ba su alƙawari, amma kuma dai abin da aka yi gudun ne na farkon shine mai shine abin da ya faru, shine abin da Umar yake cewa alama nurdi daniyata min dinina, dan me za mu yadda da kaskanci cikin addini? Dan me za mu yadda da kaskanci cikin addinin? Shi musulmi ɗayan biyu ne fa, ko yayi nasara ko ya mutu shahidi, ko yayi nasara ko ya mutu shahidi. Ana muslimun wa aqidati nuru dhalami wa su'ududi. Ni musulmi ne, aqidata kuma haske ne na wato ainihin do kuma ɗaukaka ne. Saboda haka ko in mut ish azizan aw mut wa anta karimu, ish azizan aw mut wa anta karimu, in ma ka rayu cikin izza ko kuma ka mutu da karamcinka. Haka ya dace musulmi. Ba san musulmi da kaskanci ba. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Kun ga dai ga mutanen nan suna da yawa ko, amma da su 10 ne ala aksari taqdirat ko kuma su shida, amma suka ce sam sam ba za mu bayar da kai, me yake cewa bari ya hau ba. Suka tsaya. Wannan mawqifi na azima kenan, haka ya dace. Mun gane ko? Akwai mawqifi na ruksa da an baka, idan ka ji tsoron a kashe ka, kana da mafita ko kana da wani abu da kake ganin mafita ne, to ba dama ka bi wannan, domin kana begen zaka ci gaba da rayuwa ka bautata ma Allah madaukakin sarki. Shine abin da wannan ɓangare na biyun suka yi. Suna ganin cewa in an bar su a raye, za a su sake koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su ci gaba da addini ko? To amma daga ƙarshe hakan bai faru ba. Shine kaddara ta riga yi fata kenan ko? Kaddara ta riga yi fata. To in hakan ya faru da mutum, to dai kada ya bar addini. Kada wannan shine darasi na gaba.
Shine duk da zaka samu kanka a cikin kaskanci, a cikin walakanci, kada wannan ya zanto sababi na barin addini ka, saboda zaka yi batan bakatantan ne, ka rasa jin daɗi a duniya kuma ka rasa na lahira. So kun ga waɗannan da suka zo sun zama bayi, malaman addini an zo an sayar da su a matsayin bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kaskanci ya fi wannan? To amma duk da haka sun san mission ɗinsu a rayuwa, ba su kauce ba, sun tsaya akan addini, ba su yi wato ainihin rauni akan addininsu ba. So wannan ya zauna a matsayin bawa, amma yana ci gaba da addininsa. Ku ga ma da ya zo aka zo za a kashe shi, don ya nuna musu cewa fa yana kan musulunci, sai ce ku ɗan jinkirta mun, zan yi sallah. Akwai wani alama da yake nuna musulunci kamar sallah? Ha, don ya nuna maka cewa shi thabitun ne ala mabadi, yana tabbatuwa, a tabbace ke daram dam akan musulunci, babu abin da zai raba shi da musulunci, a nan zai mutu. Sannan bayan haka ya nuna musu cewa wannan aqidar da mutane suke yi mata riƙon sakainar kashi, aqidar alwala'u wal bara, sai ya sake fito da ita. Bayan ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya yi musu addu'a Allah ya halaka su. Yanzu akwai mutanen da ba sa son mai addu'a Allah ya halaka kafirai, Allah ya halaka azzalumai, sai ce a'a, ku yi addu'a Allah ya shirye su kawai. A'a, dukan muke yi. Wanda masu shirya ne Allah ya shirye su, wanda ba masu shirya ba ne Allah ya halaka su. Allah ne ya ce yana daga cikin hikimomi da ya shar'anta jihadi saboda a kashe su. Kuma kai ka ce yanzu a ce kar abin nan, ai Allah ya faɗa mana dole waɗansu musulmi a musuluncin za su mutu, waɗansu dole kafirai a kafircin za su mutu. To wanda amma ba za mu iya sani ba ko, to za mu yi addu'a wanda a kafircin zai mutu Allah ya gaggauta shi, wanda zai musulunta kuma Allah ya shiryar da shi ya bi tafarki don mu gudu tare mu tsira tare. So wanda muke musu addu'a ma ba muna musu addu'a don muna jin daɗin addu'an ne ko muna son a halaka su ba. Saboda sunar Allah ta gudana, dole hakan zai faru ne. Amma in son mu ne, ai kowa kawai musulunta. Amma annabi ma Allah ya hore shi ya ce masa a'a, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, ha, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith, ya ce fala tuzhib nafsaka alaihim hasarat. Ha, wata qirar fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ka halaka kanka kana bakin cikin nan ba su musulunta ba. Ai huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Dole rayuwar dole akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Shi yasa mun sha faɗa, baya cikin maksudin jihadi a ce wai an wayi gari babu wani wanda ba musulmi ba. Duk wanda yake cewa yana son ya rayu a inda ba musulmi, to wannan ma ai ba musulunci yake so ba. Yanzu in ka zo ka rayu inda ba musulmi, ai Qur'ani a cike yake da yadda za mu yi mu'amala da wanda babu musulmi. Ranar da babu su, wanda ba musulmi, ranar da babu su, za mu yi aiki da wannan? Eh jama'a, ya za mu yi aiki da wannan? Ai ka ba jahilci shi Qur'ani. Eh, Qur'ani ya tsara mana yadda za mu yi mu'amala da musulmi da wanda ba musulmi ba. Su ma da musulmi ba ya kasa mana su. To dole za a ci gaba da samun su dukan su har ranar da Allah madaukakin sarki zai ɗauke mu ba ne gaba ɗaya, sai su kaɗai za su riƙe da su za a yi tashi alƙiyama. Haka nan yana daga cikin sunna, darasi na gaba, sunna raka'a biyu kafin mutuwa, kafin kisa. In ka lura wanda suka kama ka za su kashe ka, to yana da kyau ka yi wannan sunna ɗin, ka nemi su baka dama ka yi sallah raka'a biyu. Salatul muwaddi'in kenan ko sallar bankwana da duniya. Kai wannan raka'a biyu kuma ka yi ta cikin wato ainihin nutsuwa, kuma kar ka daɗe yadda za su ga kai dole mana. Ka yi yadda ba za su ji ka daɗe ba. Shine abin da Khubayb ɗin ya ƙara sunnanta mana. Ya ce wallahi ba dan kar ku ji ka ba abin nan tsoron mutuwan nake ba.
ƙarancin haƙuri ne da ni akan mutuwa kan aƙidata ba, da na ci gaba, wato ainihin da na ƙara wannan sallah ɗin saboda daɗin ta da miji. To haka sallah ya dace ta zanto ma kowane musulmi, idan ka shige ta ka ji daɗi, in ka fita daga cikin ta ka ji ina ma da ka ci gaba. Ya zanto kana shauƙin, kana jira a sake kira sallah, ba ka ce kai yanzu yanzu har lishe ta yi, kana ganin an yi sallah kuma yanzu a sake sallah. A ka dai ji cewa har yanzu lisha ba ta yi ba, domin ka koma ka sake yi sallah. Wannan kissa na nuna mana karama na waɗannan bayin Allah madaukakin sarki, musamman shi wannan Adi ko abin Asim ko Asim, ga karamar da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin nuna masa. Ya mutu shahidi, sannan Allah ya kare gawansa, arna ba za su iya taɓa shi ba. A sakamakon addu'a da yi ma Allah madaukakin sarki, alƙawari ne ɗauka ma Allah madaukakin sarki, Allah ya cika masa. Wannan yana nuna sahaban Annabi alaihi salatu wassalam, daman sahabbai waliyai ne na Allah madaukakin sarki. Sannan abu na ƙarshe shine wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa, maganar Sayyidina Umar, ku ɗauke ta da muhimmanci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ihfazillah yahfaz, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. To kiyaye wanda Allah zai maka in ka kiyaye shi, to a rayuwanka ne har ma bayan rayuwanka. In ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka a rayuwanka. In ka bar duniya ma Allah zai ci gaba da kiyaye ka. Kuma shi Allah ba shi da lokaci, ma'ana babu lokacin da zai yanke wannan abin in ya ce zai maka. In Allah ya ce zan kiyaye ka, to kiyayewa ce ta har abada. Shi yasa Ahlus sunna qatibatan suke cewa da Allah madaukakin sarki ce ya yarda da sahabbai, to babu wata rana kuma da zai fushi da su. Radiyallahu anhum wa radu an. To haka kai ma in ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka, to kiyaye wannan babu ranar da za ta yanke. Allah ya ba mu daman mu kiyaye dokokinsa, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye gabanmu, ya kiyaye gabanmu, ya kiyaye bayanmu, ya kiyaye samanmu, ya kiyaye ƙasanmu, ya kiyaye damanmu, ya kiyaye hagunmu, ya kiyaye samanmu, ya kiyaye ƙasanmu. Allah madaukakin sarki ya ba mu lada cikin abin da muka faɗa wanda yake na daidai, ya kuma gafarta mana a inda muka yi kuskure. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.